Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar musulmai, barkamu da wannan rana ta Arfa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amshi dukkanin ibadunmu baki ɗaya na wannan rana da kuma na bayan wannan rana da na shekarar baki ɗaya. Allah ya amsa mana ibadunmu. Zan tunatar da mu game da falalar wannan rana. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan wanda ya azumci wannan rana ta Arfat, Allah zai gafarta masa zunubansa da suka gabata na shekara guda da kuma masu zuwa na shekara guda. Tsawon shekara 2 kenan Allah zai gafarta maka zunubanka wanda kai suka wuce da waɗanda kuma baka yi ba ma idan kai nan gaba tsakaninka da Ubangijinka, Allah zai gafarta masu baki ɗaya. To mu dage mu rubuci wannan falala. Kuma akwai zikiri da ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda aka fi so a yi a wannan rana, wato shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ana so a yawaita wannan zikiri. Ana so a yawaita wannan zikiri a wannan wuni na Arafat. Saboda haka ina tunatar da mu wannan falala, mu riƙa yawaita wannan, mu tunatar da 'yan uwanmu a majalisun jama'a da zama da masallatai, mu riƙa tunatar da 'yan uwanmu da dukkan inda jama'a ke taruwa. A riƙa tunatar da 'yan uwa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma babu wani wuni da Allah yake yanta bayansa daga wuta zuwa aljanna da yawa da yawa sosai irin wannan wuni. A wuni banda dare, a wuni dai dare su ne darare 10 na watan Ramadana. A wuni kuma wannan wuni na Arfat, wato wa'annan wuni guda 10 na farkon watan Zulhajji. To a su din ma babu wani wuni da Allah yake yanta bayansa daga wuta zuwa aljanna fiye da wannan wuni. Babu wani wuni da Allah yake gafartawa jama'a bayansa irin wannan wuni na Arfat. Babu wani wuni da Allah ya fi son ayyukan alkhairi fiye da wannan wuni na Arfat. Saboda haka mu kwaɗaitu wajen yawanta ayyukan alheri a wannan wuni har zuwa bayan sallah. Allah ya nuna mana ikon ganin bayan wannan sallah lafiya. Allah ya amsa mana dukkanin ibadunmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.